A ka ɗauki dukkan rayuwarsa sallallahu alaihi wa sallam misali ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine fa annabin da la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mace ce ba Yahudiya, ba Yahudiya ta sanya guba a cikin nama don ta yi wa manzan Allah sallallahu sallama sammu ta shahadantar da shi. Ba Yahudiya ta sanya guba a abinci don ta shahadantar da manzan Allah sallallahu sallama. Amma abin da mafi yawan almajiran ilimi ba su tambaya, wayya aka kare da ita bayan ta faɗi, ta yi itirafi cewan ga abin da ya sa ta yi? Ta yi ne don ta san in manzan ne ta san Allah zai kare shi, in kuma ba manzan ba ne shi kenan a huta daga shi. Ai nan malaman tarihi yawanci suke tsaya sai mene ka sanya kowane makhluki a wajen wannan, a wannan wajen kai tunanin in shi ne wani mataki zai ɗauka. Kuma ka tuna fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci nama, bayan ya ci ya ce ya ji naman na faɗa masa akwai guba a cikinsa. Amma me ya faru da ita? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a ƙyale ta, kada a yi mata komai kuma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zainab al-Yahudiyya ko ta Khaibar. Ka tuna Ghawraf ibn Harith da takobi ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga, amma ƙarshen dai labarin hadisin dai sai gashi a zaune a gefe, ga takobi a can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin ga abin da ya kawo shi, me aka yi masa? Babu. To ire-iren waɗannan a tarihin musulunci a ba za su kidayu ba, wanda kowane irin aza sun yi ilhaƙin shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rahamarsa ta ƙi sai ta tausaya musu, sai ta ji kansu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.